A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Murtala Kawo, shugaban cibiyar magunguna ta Darul Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke nomba 30 kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. Kamar kullum, lambar wayar mu na kira ko na WhatsApp ita ne 08037624598. Zan maimaita: 08037624598. Alhamdulillah, kwana biyu mu ɗan shigo mun leƙo ku mun ba da wata gudunmawa ba. Sai na ga yau ma duk dai abin a ƙurarren lokaci ne, ba wani enough lokaci. Gashi yau Talata ne, sannan kuma bayan haka gashi ma gab da sallar Magrib ne. A don haka, duk da haka dai na ga ba zan yi nukusani ba, tunda na so in ba da wannan gudunmawa. Shi yasa na yi tattaki na je na nemo wannan abun da nake so in nuna, saboda kowa na san abin da ya san shi ne gidan shi akwai, domin ta amfane shi, ta amfani ƴan uwan shi, ta amfani al'umman da yake tattare da su a koyaushe. Kamar yadda muka sani, wannan cibiya tamu ta magunguna na musulunci da gargajiya, cibiya ce wacce ta saba taimakawa. Sai dai kuma kamar yadda muka sani shine a duk lokacin da muka yi niyyan taimakawa, za mu faɗi cutan da muka yi niyyan mu taimaka a kanta. Kamar kullum, idan kana da wata cuta ko wata larura da take damunka wanda ka ga ba mu yi magana ba, so dole za ka tuntuɓe mu ne. Wannan kuma muna da magungunan su ne na siyarwa. Za ka zo ka siya, domin mu shine wannan sana'an namu. Kuma kamar yadda ka sani, ba za ka kwashe sana'an ka ka rabar ba. Addini ma bai yarda da haka ba, ka koma ka yi tagumi. So mu ma wannan addinin mu ne, mukan tsakuro daga cikin ilimin da Allah ya bamu, mu ba da gudunmawa domin al'umma su amfana. Kuma da izinin Allah, duk abubuwan da muka ba da, za ka ga al'umma suna farin ciki, suna jin daɗi. So duk da ita wannan abin da zan yi bayani a kanta, tana da wasu ayyuka masu yawa a ɗimbi a jikin ɗan adam. Ba amma dai duk da haka zan yi magana ne akan cuta guda ɗaya ko biyu ko uku misali a gurguje. Wannan abun ba komai ba ne illa in na nuna ma wannan, ka san albasa mai lawashi kenan. Albasa wannan, gundarin albasan nan jikinta tana da amfani a jikin ɗan adam. Shi yasa a koyaushe za ga ana saka ta a cikin abinci. Duk da yawa in ka tara mutane ka ce menene aikin albasa ma ba su sani ba. Su dai kawai sukan saka ne kawai a cikin miya ko mai domin ta yi musu ƙamshi. So wannan shine a taƙaice. To amma dai tana da muhimmanci a jikin ɗan adam. So amma ni yau zan yi magana ne akan lawashin albasa. Wannan shine ake kira lawashin albasa kamar yadda muka sani. Wannan lawashin akan samu dattijawa waɗanda suke samun raunin hanyar mafitsara, kaga suna tafiya fitsari yana zuba a jikinsu. So cikin taimakon Allah, idan muka ba da wannan abun aka je aka yi, da izinin Allah duk dattijon da yake samun wannan matsalan, ko na siga ne ko kuma a'a matsala ne na UTI, to da izinin Allah zai daina samun wannan attack da taimakon Allah. A gurguje, kamar yadda na faɗi, idan na ji an fara kiran sallah, akan yanke waɗannan a tara su, sai a samu inuwa a je a shanya. Idan aka shanya ya bushe, sai a niƙa shi, a mai da shi gari. In aka mai da shi gari, sai ka samu ruwanka tafasasshe, ko ruwan shayi ba madara, ko ruwa dai normal ruwa tafasasshe, sai ka ɗeba rabin kofi, normal kofi, sai a ɗeba wannan wanda aka maida garin.
Sai a ɗeba teaspoon ɗaya, sai a zuba a wannan ruwan shayi ba madara ko wannan ruwan zafin. Kawai sai mutum ya sha da safe, ya sha da daddare. Da izinin Allah ba za a ɗauki lokaci mai tsawo ana yi ba. Insha Allahu za a samu lafiya daga wannan yoyon fitsarin da ake samu. Wannan magani ne sahihi ingantacce wanda inda ƙila wani ne za ka zo akan a baka shi, misali an mai da shi garin, za a iya ansan naira dubu kaza a hannunka. To amma gashi mun baku fi sabilillahi domin dattijanmu mu ma kuma su saka mana albarka, su yi mana addu'a. Wannan shine abin da muke so mu ba da. Kamar yadda na faɗi, ita wannan abin Allah ya mata albarka da yawa. Tana maganin ƙonewar jini, tana magani da irin matsala irin na ƙarancin immune booster. Kai, idan mutum yana da matsala ko mace tana da matsalar sexual disorder, ta je ta yi wannan abin, ta riƙe shi, ta dinga yi kamar yadda na faɗi, insha Allahu za ta samu biyan buƙata. Yana da muhimmanci kamar yadda na faɗi, in zan faɗi tana da magungunan cututtuka bila adadin. To amma kamar yadda na faɗi, zan taƙaitu ne akan shi wancan matsala na matsalan gazawan hanyar mafitsara, musamman ga dattijai masu samun waɗannan attack ɗin. Insha Allahu a riƙe wannan, idan ka samu ka kalla wannan abun, ka yaɗa shi domin al'umma su amfana. Tsakanin da Allah akwai dattijai waɗanda suke fama da wannan matsalar, ana shan wahala wajen magani. Idan ka samu ka je ka yi, ka samu biyan buƙata, ko mahaifinka ya samu biyan buƙata, buƙatar mu ka sa ya mana addu'a, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya kare mu sharrin maƙiya, kare mu sharrin azzalumai, Allah ya ƙara mana ilimi, ya mana addu'o'i masu kyau da mu da zuriya mu da ƴan uwanmu baki ɗaya. Na gode, na gode, nan zan dakata sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu. A huta lafiya. Da kar a manta a je YouTube channel namu mai suna Taskar Murtala Kawo, a danna alamun subscribing, a danna alaman ƙararrawa domin a dinga samun irin waɗannan program namu da na maluman mu. Sannan kuma wannan shafi namu na Taskar Murtala Kawo, muna da irin su, akwai Daru Shifa, akwai tsohon shafin mu wanda yake under, wanda before me ma kamfanin mu register da CAC, ana kiran shi Haske Islamic Medicine. So duka waɗannan under mu suke, ƙarƙashin cibiyar Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store take. Don haka duk inda kai laki, insha Allah mukan sa program, amma dai ba kaman wannan a Facebook, ba kaman shi, Taskar Murtala ka babu. Haka YouTube channel namu suna nan, akwai bayanai. Kila wata cutan kana neman maganin ta fi sabilillahi, to in ka je YouTube channel namu akwai bidiyoyi sun fi 100. In ka je wajen kana bi a hankali, in Allah za ka iya ganin maganin cutarka. A huta lafiya.